Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu kullum dai burinsa ya ƙarfafa zumunta tsakaninku da tashar talabijin ta Arewa 24. Tare da ni, Muktar Haruna. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu zai yi duba ne akan ranar mata ta duniya, wanda kun sani dukkan 8 ga watan Maris Majalisar Ɗinkin Duniya takan ware wannan rana domin mata na duniya, ranar mata ta duniya. To wannan shiri zai duba akan mataye na waje, sannan daga nan kuma mu dawo cikin tashar Arewa 24 mu ɗauko mata na cikin tashar Arewa 24. Ku biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa.
Alhamdulillahi, wannan dai rana kowa ya riga ya san rana ce babba a gurinmu mu mata. Kuma gwamnati alhamdulillahi tana ƙoƙarinta akan ta ga ta samo mata 'yanci, ta samo musu abubuwan yi, wanda kawo yanzu mata sun sassamu ci gaba a rayuwar duniya, ta harkokin rayuwa, ta harkokin ayyuka, ta zamantakewar gidan miji, ta zamantakewar komai ma na rayuwar duniya gaba ɗaya. Alhamdulillahi mun ga ci gaba ƙwarai da gaske, kuma muna kan ganin ci gaba ƙwarai da gaske a faɗin duniya ma ba iya Najeriya ba. Kamar barace-barace na mata da zaka gani a titi suna yi, da yawo ma da mata suke yi, da irin matan da ake danne musu haƙƙunansu, gwamnati tana shiga cikin abin nan tana yin ruwa da tsaki don ana nemo wa mata abin yi. Akwai kuma inda suka gama ma karatun ba su da abin yi, ba su da yanda za su yi. Duk gwamnatin jihar Kano ta babba su ayyuka alhamdulillah. Ko jiya ma akwai mutum 5,220 da gwamnati ta ba su offer, automatic offer aka ba su ta aiki. Kaga duk irin waɗannan yana kashe zaman banza da yawace-yawace. Kuma alhamdulillah ana ta yin abubuwa, ana ba da jari, ana ba wa mata jarin da za su riƙe kansu. Matan da suke cikin gidajen mazajensu, saboda wani lokacin rashin sana'a shi yake kawo matsala a zaman aure. Amma idan mace tana da ɗan abin yi a hannunta, ba sai ta ce wa mijinta bani bani ba, koyaushe bani bani ita take haɗa rigima. To alhamdulillah ana ba da tallafi da gwamnatin jihar Kano take bayarwa akan mata, ana ba su jari, masu yin sana'a ana ba su kayan sana'a, kekunan ɗinki, injin markaɗe, injin casa, abin yin gugguru, duk gwamnatin jihar Kano kwanan nan shi ma ta rarraba wa mata. Kuma kowace mace an ba ta sana'a ta riƙe kanta. Kuma an ɗaɗɗauki ma'aikatan asibiti, an ɗauki mata waɗanda suke shara, an ɗauki mata da suke wani program da muka fito da shi, Kano Ƙalƙal, shi ma da an ɗauke su. Duk kuma yawanci mata an ɗauke su sosai a jihar Kano, fiye da mace 5,500. Kuma a wannan watan daman mai girma gwamna ya faɗa in Allah da wannan watan January, February har zuwa March ɗaukan aiki kawai za a rinƙa yi, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wannan abin da ya faɗa, idan an taɓa mata a taɓa maza, to amma an ba da ƙarfi akan mata sosai a jihar Kano. Gaskiya mu mata muna ganin ci gaba 100%.
Ina aiki ne da Center of Gender Studies na Bayero University Kano. Zan yi magana ne akan muhimmanci lafiya game da mata a cikin gida da ko'ina da sun sami kansu. Shin wai menene wannan muhimmanci lafiya? Lafiya, ana masu iya magana sun ce lafiya jari ce. Kuma mun san mace ce tana da muhimmanci sosai a cikin gidanta. Na fari, idan ba ta da tsafta a cikin gida, to wahala ya same su a cikin gidanta. Domin abincin da za ta shirya ya kamata yana da tsafta, yaranta ta tabbatar suna da tsafta, komai dai da za ta yi a cikin gidanta ta tabbatar cewa akwai tsafta. Na ka ɓangaren abinci, in tana abinci ya kamata na farko ta wanke hannu, ta tabbatar cewa abincin nan da za ta ci ba za su samu cuta a kan shi. Kuma idan an gama abincin nan, a rufe shi, sauran da an ci an rage kar a bar shi a buɗe, domin kuda suna kawo cututtuka iri-iri.
In aka ƙarfafa mace, aka ƙarfafa mata gwiwa ta yi, ta koyi sana'a, za ta dogara da kanta, har ma za ta taimaka ma 'yan uwanta, ta taimaka ma 'ya'yanta da mijin ma. Duk da dai addini ya ce namiji ne zai kula da gida, but at least in ta taimaka, shi ma mijin zai ji daɗi. Kuma zaman ma za ka gani an samu mutual understanding sosai. Bayan haka, za ga mace in tana sana'a, ko ɗan yaya sana'a yake, tunda ba a raina, mu mata ba mu raina sana'a.
Haka muke. So in ka ga in aka taimaka aka tallafa wa mace ta samu wannan sana'a ko ɗan yaya, riban da take samu a sana'a ko 10 ne, za ka gani tana amfani da shi wurin inganta rayuwar iyalinta. So yana da kyau a ƙarfafa wa mace gwiwa musamman wurin sana'o'in nan, ta dogara da kanta, ba sai ta zauna in za ta je gidan biki ta ce irin "Don Allah mai gida ban 20, ban 10 da zan kai gidan biki" ba. Ita ma za ta rinƙa taimaka mishi, at least shi ma zai rinƙa jin daɗin zama da ita, za a samu matsala ba. To dogaro da kai gaskiya yana da mahimmanci sosai, musamman a rayuwar mace a wannan zamanin.
Yana da mahimmanci. Makaranta ta farko da yaro yake koyan abubuwa shine uwa a gida. Komai da komai da kafin ya je makaranta a wurinta zai fara koyan ɗabi'u, kalamai masu daɗi, tarbiyya da dai sauransu. Har maƙotanta ma in tana da ilimi za ta wayar musu da kai fiye da wadda ba ta da ilimi a society su ko a unguwa ko a wani abu. Za ka gani ita uwa wadda take da ilimi ta fi wayarwa kanta, 'ya'yanta da zamantakewa da mijinta da wasu abubuwa. Duk dai tana in aka yi faɗa a unguwa ko wani abu, duk za ka ga babu 'ya'yanta a cikin wani, in dai uwa tana da ilimi. Ba wai a ce wai dan ba ta da ilimi ba, akwai iyayen da ba su da ilimi suna educating 'ya'yansu, su guiding ɗinsu, amma still wadda take da ilimi ta fi wadda ba ta da.
Domin ilimi shine ginshiƙi na zaman duniya da muka sani yanzu. Kuma kamar yadda aka sani ko ina cewa in ka tarbiyyantar da 'ya mace, ka tarbiyyantar da al'umma. To ina so in magana in ba da emphasis a kan shi, domin kamar yanzu in ka taimaka ma 'ya mace ta samu ilimi, su ma matan ka aurar da ita, 'ya'yanta ma mataki na farko da za ta fara ba da ilimi kafin su je makaranta shine za ta koyartar da su, ta tarbiyyantar da su. Kuma in ka ba macen nan ilimi, za ta gyara gidanta, ta san yadda za ta tafiyartar da al'umman da take zaune da su, da zaman mijinta, zamantakewan da take da mijinta da sauran abubuwa. Kuma ina ba ma iyaye shawara da cewa su tabbatar cewa 'ya'yansu mata sun je makaranta, saboda wannan zuwa makarantar da suke yi, idan ka taimaka mata ta je makarantar nan, za ta samu amfanin shi, sannan kuma za ta samu trust a tsakaninta da mutane. In dai ka yarda da 'ya mace, ka ba ta ilimi da tarbiyya, to ba wani al'amuran da zai wani damu da ita ko wani mataki ko wani matsala da zai faru a nan gaba, insha Allah. Abin da muke fata kenan. Sannan kuma za ta taimaki 'yan uwanta. Kaga ko entrepreneurship ɗin dai muna sani cewa ko ba ilimi za ka iya yin sana'a, to amma da ilimin nan za ta fi sanin mahimmancin shi da kuma wasu abubuwa ma na yau da kullum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ranar mata ta duniya kuma ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na tunawa da mata da abubuwa ko batutuwan da suka shafi mata. Rana ce da ake duba ko kuma ake waiwaya abubuwan da suka shafi mata, ci gabansu da kuma ƙalubalensu, kuma abubuwan da suke buƙata don a taimaka musu su ma su samu ci gaba a cikin al'umma. A wannan shekarar muna duba ne ko kuma mu mun yi duba ne ga ilimin mata da kuma muhimmancin iliminsu wajen tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a cikin al'ummarmu. Da fatan za mu ba ilimin mata muhimmanci kamar yadda muka saba bayarwa, kuma za mu ƙara fiye da yadda muke yi a baya.
Abin da zan iya cewa a wannan rana ta mata shine cewa mata an samu ci gaba da yawa ta ɓangarori da dama, musamman ta ɓangaren ilimi. Da yanzu za ku ga yawanci ilimin da maza suke yi mata ma suna iya yi, musamman ma a nan ni da nake a matsayina na intern editor. Kan kun gani editor haɗa hotuna, kuna ganin kamar duk maza ne suke yi, amma kuma cikin hukuncin Allah ne kuma sai gashi Allah ya sa min ra'ayin abun, kuma gashi ina yi, kuma ina jin daɗin aiki a matsayina na mai koyon haɗa hotuna. To saboda haka ni dai ina ba wa iyayenmu da 'yan uwanmu da al'umma gaba ɗaya da kuma duka 'yan uwa mata da wanda suke ganin ba za su iya ba, to in dai za su kwatanta za su iya duk wahalar karatu, in dai za ka rufe idanunka za ka yi. To saboda haka ina miƙa wa iyayenmu da wanda ba sa son barin 'ya'ya mata su yi karatu, daga mazan har mata, iyaye da Allah da Annabi a rinƙa daurewa idan har da dama. Saboda haka da kuma su maza da za mutum idan zai auri mace ce ba za ta yi karatu ba, to ko ba wai sai lalle ka yi aiki ba, ka daure ka yi ilimin.
To saboda haka mace ta rufe idanunta ta yi karatu, ilimi yana da daɗi kowane iri ne.
To da wannan gudunmawa ta waɗannan mata za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda zan muku wani albishir na gabatar da wata ƙungiya mai zaman kanta, amma kafin nan yanzu za mu tafi fagenmu na shafin zumunta, a inda za mu ɗauko gudunmawar da muka samu daga masu kallonmu, sannan kuma daga bisani mu tafi cikin gida ku ga irin wanda gudunmawa ne da kuma matan da suka ba su amsa.
Fatima Galadima ta ce, mace ita ce rayuwa, kuma iliminta ta kowane ɓangare na da amfani. Don idan mace ɗaya ta sami ilimi tamkar an ilmantar da al'umma ne, saboda za ta taimaki kanta, mijinta, iyayenta da ma al'umma baki ɗaya.
To Fatima Galadima, mun gode da wannan gudunmawa da kika ba da. Kamar da kika faɗa dai, wato su mata dai iyayen al'umma ne. Idan har aka ce mata ba su kasance mutane na gari ba, kuma ba a samu mata a cikin al'umma da suka kasance na gari ba, to wannan al'umma tana cikin hatsari. Domin su ne dai iyayen al'umma da za su tarbiyyantar da yaro har ya zama magidanci, ya zama uba. To ita kuma tarbiyyar mace ba za ta samu ba sai ta sami ilimi. Domin shi ilimi shine ginshiƙin rayuwa na ɗan adam. Idan mace ta kasance ba ta da ilimin Arabi, ba ta da na boko, to duk akacin yadda ta so ta yi ƙoƙarin ta gurin isar da wasu abubuwa ba zai yiwu ba saboda ba ilimin. Da haka nake kira ga iyaye maza su taimaka gurin ƙarfafa wa 'ya'yansu mata gwiwa gurin yin karatu. Domin shi wannan karatun haske ne. Ko da a ce misali yarinya ka ba za ta karatu mai zurfi ba, ta dai samu abin da za ta tafi da shi gidan mijinta. Balle wannan al'umma ta tana buƙatar ilimin mata. Musamman muna son likitoci, muna son malaman makaranta, muna son abubuwan da za su zama cewa mu ma al'ummar mu muna da wanda za mu kalla. Misali a ce ka je asibiti kana so za a yi wa matarka operation, kuma sai ka ce baka so namiji ya duba ta, ko za a yi wa matarka awo. To idan iyaye ba su taimaka wa 'ya'yansu sun yi karatu ba, ya ilahi, ta ina za a samu irin waɗannan matan?
Muhammad Isa Abdullahi ya ce, ilimin mata yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Dalilina shine, idan 'ya mace ta yi ilimi, iliminta zai amfanar da duniya. Mu ɗauka kamar aikin lafiya wajen karɓar haihuwa. Maimakon maza, sai mace ta kusanci 'yar uwarta mace, kuma bayan haka tarbiyya za ta gyaru.
To assalamu alaikum Malam Muhammad Isa Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ka faɗa, ilimin 'ya'ya mata ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba ga al'umma gabaki ɗaya da kuma tattalin arzikin ƙasarmu da ma duniya gabaki ɗaya. A don haka a shirye-shiryenmu muke mai da hankali wajen ganin mun fahimtar da al'umma irin muhimmancin bawa mata damar su zama abin da suke so su zama, a don ganin an samu ci gaba mai ɗorewa. Sai mu ce ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Arewa 24. Mun gode.
Abubakar Bagoggo ya ce, ilimin mata yana da kyau matuƙar gaske. Misali na ɗaya, inganta rayuwar 'ya'yanta da kuma ba su tarbiyya mai kyau. Na biyu, kula da miji ma ba za ka haɗa da wadda ba ta yi karatu ba. Kai, ilimin mata yana da matuƙar muhimmanci sosai ba kaɗan ba a rayuwa.
Abubakar Bagogo, gaskiya mun na ji daɗin maganar da kai inda ka yi ta ne a daidai gaba, kamar yadda wannan rana take rana ce ta mata ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a tuna da mata wanda suka sha gwagwarmaya a rayuwa da kuma waɗanda suka kai mataki daban-daban na rayuwa. Ƙwarai matuƙa, kamar yadda ka faɗa, ilimin ya mace abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ai an faɗa ma aka ce idan ka ilimantar da ya mace kamar ka ilimantar da al'umma ne gaba ɗaya, saboda akwai yara a ƙasanta, akwai ƙanne a ƙasanta, akwai dai iyaye. Kowa dai ya sani ya mace in ta samu ba ta tuna kowa sai 'ya'yanta, iyayenta da kuma na kusa da ita. Wannan abu gaskiya ya yi daɗi, kuma muna kira ga sauran mata duka, kai ko wajen zamantakewa idan aka duba macen da ta yi ilimi ko a gidan aure ne zaka ga yadda za ta tafiyar da harkar zamantakewanta da 'ya'yanta da kuma shi mijin karan kansa ya sha bamban da wacce bata samu ɗan ilimi na ɗan boko da arabi ba gaba ɗaya. Ba wai muna ce ai bokan kaɗai ba ne, arabiya yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka haɗa guda biyu sai kaga an samu ingantaccen zamantakewa a gida, kuma ko ta fita waje al'umma za su kalle ta a matsayin kamar role model, abin da ake faɗa a turanci kenan, kamar wanda madubi kenan da za ta iya wasu za su iya duba ga irin rayuwarta kuma su inganta tasu. Mun ji daɗin wannan amsa, mun ji daɗin wannan gudunmawa, kuma da fatan za ku duka ci gaba da turo mana irin waɗannan saƙoƙuna saboda yana ba mu ƙarfin gwiwa, musamman mu mata. Za mu san cewa eh gaskiya ana ɗan son mu mata kuma za a ci gaba da tafiya da mu. Mun gode ƙwarai matuƙa.
Yadda ta kasance kenan a wannan gudunmawa da muka samu daga shafin zumunta da kuma kun ji matanmu na Arewa 24 da irin gudunmawarsu akan wannan ranar mata ta duniya. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo.
Mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu shirin zai kai mu wajen wata ƙungiya mai zaman kanta wadda na muku albishir mai suna Farar Tattabara. Duk inda kuka ji an ce Farar Tattabara, kun san akwai saƙon alkhairi a ciki, amma ku biyo mu domin ganin suwaye waɗannan ƙungiya mai zaman kanta kuma me suke yi. Ku biyo mu ku sha kallo.
A ƙarƙashin wannan ƙungiya muna da shirye-shirye har guda uku wanda ake sakawa a gidan rediyoyi guda 22 a jihohin arewacin Najeriya. Waɗannan shirye-shirye su ne akwai Ilimi Abin Nema.
To babu shakka da jin sunan ilimi wani hanya ne da ji ka san me shirin zai ƙunsa. Ma'ana aka ce ilimi, ka san daga ji ma ka san shirin zai mai da hankali ne akan ilimi. To amma a nan mu shirinmu na ilimi ne, to amma ilimin ya karkata guri guda. Ma'ana a nan abin da nake nufi a nan shine ilimi na addinin Islama. Shirin yana mai da hankali ne akan dukkanin abubuwan da suka shafi makarantun tsangaya, wato makarantunmu na allo wanda aka fi ganin su a karkara, da kuma makarantun islamiyya na zamani da ake ganin su a wannan lokaci. To babu shakka wannan shiri ya mai da hankali akan wannan ne, zai yi duba ko kuma in ce yana yin duba kamar yadda a yanzu masu sauraro ko kuma in ce masu bibiyar shirye-shiryen mu suka fara ji, shine yaya tsarin koyarwa yake a makarantu a halin yanzu. Za mu duba za mu ga cewa da yawa daga cikin makarantun tsangayu da na islamiyya ana koyarwa ne ta ci barkatai, wanda in muka yi la'akari da sauran ƙasashen musulmi da suke irin koyarwa irin tamu, tuntuni sun wuce matakin da muke kai. To mu ya za a yi mu canza mu ga cewa an gina wa yara rayuwa mai kyau, su kansu ɗaliban nan da ake cewa an ɗauko yaro daga karkara ko daga wani guri an kai shi karatu, a ga an shirya mai rayuwa mai kyau. Yau in ya gama makaranta ina zai je makomarsa, ma'ana hanyar da zai je samu abincin shi. Karatun ma a mai tsari mai kyau ta yadda duk wanda aka ce ya je makaranta kana kallon shi zaka san tabbas ya je makarantar.
Sai kuma shiri na biyu wanda shine Ina Mafita.
To ina gabatar da shirin Ina Mafita, shirin matasa wanda musamman an tsara shi ne domin matasa, saboda da yawa cikin al'umma suna ganin matasa kamar waɗanda ake amfani da su ne ta hanyar da bai dace ba, ko kuma ana ganin matasa su ne waɗanda suka fi aikata laifuffuka, ma munanan laifuffuka. To a cikin wannan shirin Ina Mafita an tsara shi ne musamman don a wayar da kai, musamman ma su matasan su san su mutane ne, su san su ba lallai ba ne a riƙa amfani da su su je suna aikata laifuffuka, su san su ma fa za su iya kawo ci gaba da ɗaukaka ga al'ummansu. Ba manya ba ne ba kawai ya kamata su kawo gyara a al'umma, matashi shine wanda na farko wanda ya kamata ya fara kawo gyara. To ire-iren abubuwan da shirin Ina Mafita yake so ya yi kenan, inda matasa su gane tarbiyyansu, su san tasowarsu, su san lokacin da suka tashi daga yaranta har za su zama stage ɗin matasa, kuma su san irin abubuwan da ya kamata su yi, su san irin hulɗa da mutane da jama'a da za su yi, su san wanda ya kamata ya zama role model ɗinsu kenan wanda za su yi koyi da shi. So ire-iren abubuwan da kaɗan daga cikin irin abubuwan da za a riƙa yi kenan a cikin shirin Ina Mafita.
Sai kuma na uku shi kuma muna kawo shi ne a matsayin ƙagaggen wato wasan Hausa, inda shi ma dai manufa a nan wannan shiri sunansa Labarin Aisha.
Labarin Aisha wasan kwaikwayo ne na rediyo da aka shirya musamman saboda yanayin zamantakewa na yau da kullum. Kuma labarin akan ita wannan yarinya ne Aisha, wanda ta samu kanta a cikin wani irin yanayi na rayuwa da kuma matsaloli iri daban-daban. To saboda tarbiyya da iyayenta suka yi mata, Allah ya sa tana samun mafita, tana samun wasu hanyoyi, tana samun biyan buƙata.
Alhamdulillahi, wannan manufa ba wani abu ne ba sai domin mu wanzar da zaman lafiya kuma mu hassasa abin da zai kawo zaman lafiya. Domin idan ka duba za ka ga cewar babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi a cikin al'umma. Komai kuɗin mutum, komai talaucinsa, idan ya zamanto akwai zaman lafiya to mutum sai ya fi jin daɗin rayuwarsa. In kuma aka samu akasin haka to mun san abin da yake haifarwa. Kuma wasu za su ga cewar to me isa muka ce matasa kuma muna magana ta zaman lafiya. Ba don komai ba, in muka duba za mu ga cewar wani sa'in an fi amfani da matasa Domin a samu wasu tarzoma ko a aikata abubuwa marasa kyau. Shi ya sa muka ga cewar ya kamata mu fito da shiri wanda zai yi wato faɗakarwa ga matasa, ya kira gare su, ya ba su shawarwari, kuma sannan wani sa'in ma ya ɗan tsawatar, ya nuna musu abin da ya kamata a ce su yi. Ko babu komai su ne manyan gobe, kuma dole ne ya zamanto tun daga yanzu su san abin da ya zamanto ya rataya a wuyansu domin abin da zai cece mu gaba. Idan ya zamanto cewar mutane sun san cewar sun san amfanin zaman lafiya, sun san daɗinsa, to da wani zai zo musu da wata hanya ta daban ko akasin haka ba za su yadda ba. Shi yasa muke ganin cewa duk abin da za a yi ya zamanto a bayan abin da zai kawo zaman lafiya ne, domin shi ne ginshiƙin ci gaba.
Yi magana ta mic mu ji.
Barkamu da kasancewa tare a wani sabon shirin Ina Mafita.
Wanda ni Halima Abu Ibrahim tare da abokin aiki na
Muhammad Adam Tudun Murtala muke jagorantar gabatar muku da wannan shiri.
Wannan shiri na Ina Mafita an shiryar da shi ne tsaf domin ya ilmantar ya kuma faɗakar da masu sauraro kan irin halayen wato matasa, ko ba haka ba?
Halin da matasa ke shiga, musamman ma matasan, domin shirin Ina Mafita shiri ne na matasa da ke duba matsalolin da suka shafi rayuwar matasa ta yanzu da kuma ta nan gaba.
Wannan haka yake, saboda shirin Ina Mafita zai saurari matasa kuma ya ji kiran matasa, kuma zai zama kamar sanadi ne na matasa su zama masu neman na kansu, ko kuma zai koya wa matasa dogaro da kai.
Ƙwarai, yadda za su rayu da kansu kuma su zama abin alfahari a cikin al'ummarsu. Ko menene maudu'in da za mu tattauna a shirin namu na yau?
To a yau dai za mu tattauna ne akan tsagera.
Waye tsagera? Ya aka yi wannan kalma ta yaɗu, ko kuma in ce ya ake wannan aiki na tsageranci yake yaɗuwa a cikin al'umma?
To wannan haka ne, da farko da dai ni akwai sashe na musamman da za a tattauna akan tsageren, ya kamata ma masu sauraro su san menene shi tsageren.
Kamar yadda dai aka sani, ba mu za mu faɗi waye tsagera ba, akwai baƙi da muke gayyatowa cikin wannan shiri wanda muke tattaunawa tare da su a tsage komai a kuma samar da mafita kamar yadda taken shirin yake.
To wannan haka ne, kuma kamar kullum wannan shirin an fito da shi ne tsaf musamman domin ya ilmantar, ya faɗakar, ya kuma wayar da kan matasa kan kar su je su faɗa ayyukan laifuffuka da zai sa a kalli matasa da wani ido na daban.
Ƙwarai da gaske, kamar yadda kika faɗa Halima, wannan shiri na matasa ne domin matasa, don rayuwar matasa ta yanzu da kuma rayuwarsu ta nan gaba.
Muna da shafi a Facebook Farar Tattabara, sai kuma Instagram @farartattabara, sai kuma email ɗinmu, yawwa, sai mu haɗe kuma email farartattabara@gmail.com.
Inda za mu haɗe a can kenan. gmail.com. Ƙwarai da gaske, idan masu sauraro kuka biyo mu ta nan, in Allah yadda akwai hanyoyi da za ku tofa albarkacin ku bakin ku ta hanyar wace irin gudunmawa za a bayar, ta hanya mafita ake nema, sanin abin ake nema, da kuma ba da shawarwari ko yin tambaya ta wannan hanyoyi insha Allah. Idan kuka latsa Farar Tattabara a dukkanin shafukan sada zumunta, insha Allah za ku same mu kuma za ku iya tofa albarkacin bakin ku.
To Muhammad, kar mu cika masu sauraro da surutu, yanzu dai ya kamata mu gaya musu jerin irin shirye-shirye da za mu gabatar a yau.
Matasa, domin neman ƙarin bayani ko ma wata shawara za a iya kiran layinmu ta karta kwana 08139861013.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan ƙungiya mai zaman kanta Farar Tattabara. Kun ji dai irin ayyukan da suke kan yi da abin da suke fara yi, sai mu yi musu addu'a Allah ya ba da sa'a. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Bara'atu Abubakar ta ce, haƙiƙa ilimin 'ya mace yana da muhimmanci ga rayuwar 'ya'yansu ko rayuwar al'umma gaba ɗaya. Inda a ce 'ya'ya mata ke taka rawar gani a fagen neman ilimi kamar maza, to haƙiƙa da rayuwar al'ummar duniya ta inganta fiye da yanzu. Kuma sai da ilimi mace take iya ba wa yaranta tarbiyya mai kyau, ta kuma iya taimakawa wajen ba su ingantacciyar rayuwa.
Saƙonmu na mako kenan wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkan matan duniya da ake bikin ranar mata ta duniya yau wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.